Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 10 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Nuwamban shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta umarci mambobinta da su ci gaba da shirye-shiryen gudanar da babban taron ta na ƙasa wanda za a zaɓi shugaban jam'iyyar. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Debo Ologunagba ne ya bayyana hakan bayan umarnin kotu da ta bayar na dakatar da babban taron. Sai dai jam'iyyar ta ce hakan ba zai hana su ci gaba da gudanar da shirye-shiryen ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wani matashi mai shekaru 32, Anas Dauda, mazaunin unguwar Jalingo a mazaɓar Lamurde a ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu bisa laifin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Suleiman Nguroje ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a Yola. Ya ce an kama wanda ake zargi ne biyo bayan yaɗa wani faifan bidiyo da aka yaɗa a kafafen sada zumunta da ke nuna wanda ake zargi yana nuna bindiga ƙirar AK-47 cike da mujallu uku a lokacin da yake yin sharhi da barazana da kuma taƙama da cewa zai iya sayar da makamai ko kuma ya hayar da makamin a kan wani adadi na kuɗi. A nan ma dai rundunar 'yan sanda birnin tarayya Abuja ta kama wasu mutane 14 da ake zargi masu garkuwa da mutane ne tare da kuɓutar da wasu mutane 23 waɗanda dukkansu 'yan ƙasashen waje ne. A wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja Josephine Adeh ta fitar a ranar Juma'a, ta ce nasarar ta samu ne ta cikin wani sumame da jami'an rundunar suka gudanar. Rundunar 'yan sanda a jihar Delta sun kama wasu mutane bakwai da ake zargi masu garkuwa da mutane ne tare da ceto wasu mutane uku a ƙauyen Ubeji da ke kusa da kamfanin iskar gas na Ubeji a ƙaramar hukumar Warri ta Kudu. Kakakin 'yan sandan jihar SP Bright Edafe ne ya bayyana hakan a wata sanarwa a ranar Juma'a a Asaba babban birnin jihar. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar 30 ga watan Oktoba bayan samun bayanan sirri. A ƙetare, ƙasar Amurka ta sanya Najeriya a cikin baƙin littafi tare da sa ido da kuma nuna damuwa a kai bisa zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne ya sanya sunan Najeriya bayan zargin da wasu daga ƙasashen ƙetare suka yi kan yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar wanda Najeriya ta musanta. Duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, dan da na karanto Khadija Ahmad Tara, a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa mu hutun ƙarshen mako lafiya.